أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin wato zamantakewa. Darasin da ya gabata mun ji bayani akan ma'ana kalma ta so ko ƙauna, ya ya kamata mutane su fahimci wannan kalma, kuma ya ya kamata su ɗauke ta, ya ya kamata su yi mu'amala da mutane ta hanyar nuna musu so da ƙaunar da suke yi musu. A yau kuma za mu tashi akan bayaninmu na gaba, wato wanda ya shahi kamar wato yarda da duk abin da zai faru a rayuwarka. Za mu iya cewa kawai yarda da ƙaddara kenan. Sai yake cewa yana daga cikin abu mahi girma wanda ya kamata mutum ya ƙoƙarin wato sani ya kuma riƙe shi ya aiki da shi a rayuwar shi, shine ya yarda da ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta mishi a rayuwar shi. Domin al'amari ne mai girma wanda yake ba komai ke kawo shi ba face ƙarfin imani. Duk lokacin da mutum ya kasance zuciyar shi da imani, to lalle ne zai iya karɓar duk wani abu da Allah zai ƙaddara mishi a rayuwar shi, mai kyau ko mara kyau. Da haka zuciya ita ce take wato riƙe abubuwa wanda suka shahi imani. Za ka imani da abin da ya same ka, abun nan mai kyau ne, ka yarda Allah ƙaddarta maka shi kuma ya jarabe ka ne da ya baka wannan abun. Haka ma in mara kyau ne kuma Allah ya jarabe ka ne da ya ga za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. To sai ce mahi abun da mutum zai yi amfani ya taimaka mishi a rayuwar shi, wato ya riƙe littafin Allah Maɗaukakin Sarki, wato shine Alƙur'ani, ya aiki da shi, ya yarda da duk abin da yake dokoki na cikin shi ya amfani da su. To wannan shi zai sa mutum sai zuciyar shi wato ta ɗarsu, ta ratayu, ta yarda da abin da Allah yake so, abin da Allah ya ƙadarta mata, sai ta zamo tana da wato yarda da abin da Allah ya ƙadarta mata kenan. Sannan rayuwar shi sai ta kasance baya komai sai abin da wato Allah shar'anta mishi a cikin wannan littafi na Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka sai ce ko da wato za mu ɗauki a ma'ana hadisi ɗaya ko shi kaɗai muka yi amfani da shi, to lalle ya ishi mutum ya zamo ya fahimci menene ake ce ma ƙaddara kuma menene abin da zai iya samun shi a rayuwar shi. Ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa ka sani duk abin da ya same ka to daman can Allah ya ƙaddarta maka shi sai ya same ka. Don haka ba da za a yi wato abin da Allah ya ƙaddarta ya gushe maka kenan. Duk abin da Allah so ya same ka to sai ya same ka ba makawa. Sannan duk abin da ka ga baka same shi ba ko bai zo gare ka ba, to daman can Allah bai ƙaddara za ka samu wannan abun ba, ba za ka same shi ba. Don haka wato ita ƙaddara, abin da aka ƙaddarta mutum a rayuwar shi to yakan zo gare shi komi tsawon lokaci. Da haka ba gaugawa ka bace za ta sa ka cimma abin da kake so, haka ma ba nawarka bace za ta sa ka kasa cimma abin da kake buƙata. Da haka dai idan Allah ƙaddarta abu zai samu mutum, to sai ya haƙuri ya karɓi ƙaddara abin da Allah ƙaddarta mishi. In kuma ya nemi wani abu ya rasa, sai ya haƙuri cewa Allah ne bai ƙaddara ya samu wannan abun ba. Wannan yana daga cikin wani hadisi da Annabi ya yi ma Abdullahi ɗan Abbas bayani yana ƙarami cewa ya kai yaro, ka sani wato duk abin da Allah ya ƙaddarto maka ya sa sai ka same shi, to ba makawa sai ka same shi. Wanda kuma ya ƙaddarto ba za ka same shi ba, ba za ka same shi ba. Da haka an riga an rubuta ƙaddarori ga kowane mahaluki ba makawa kenan. Da haka Allah ya riga ƙaddarta abin da ya ƙaddarta tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai da shekaru masu yawa, kamar yadda ruwa ta nuna shekara 50,000 wato da wannan. Da haka ƙaddara abin da Allah so shi ke kasancewa ga bawan shi. To sai mutum ya karɓi wannan kuma ya runguma cewa lallai duk abin da Allah ƙaddarta mishi ba makawa sai ya same shi. Sai in ya yi imani da wannan yarda da shi, to shi zai sa zuciyar shi ta samu natsuwa, ta samu sakewa, ba za ta damu da wani abu da ta rasa ba ko kuma ta yi kwaɗon wani abu da ba ta samu ba, saboda ka san abin da Allah so shi za ka same shi. Sai ce abin da ya kamata ga kowane ɗan adam shine ya imani da wannan, ya gina rayuwar shi akan wannan, Duk wani al'amari da zai iya bijiro mishi a rayuwar shi ta yau da kullum kenan. Sai ya zamo yana da yarda da wannan al'amura da suke iya kasancewa a rayuwar shi. Allah ya jarabe shi da rashin lahiya ko talauci ko wasu matsaloli, sai ya haƙuri. Ko kuma ya jarabe shi da wani abu na ci gaban rayuwa ko wadata ko wani mulki, shi ma dai jarabawa ce, sai ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan domin wato ya samu ladar shi. Kenan kowane jarabawa ce. Da haka dai rayuwa haka take kasancewa ga kowane ɗan adam. Allah yakan ƙaddara mishi al'amura na rayuwa, ya gani zai yi haƙuri ya ci jaraba ko kuma zai kasa ya wato yin haƙuri da abin da aka jaraba mishi. Da haka dai rayuwa haka take kasancewa. Ba za a barka haka nan ba, ba tare da an jarabe ka ba, a ga imaninka cewa za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Don haka dai ɗan adam yakan iya wato ɓata lokacin shi ya ta neman wani abun da ba rabon shi ba ne. Ya ɗauka cewa dubarar shi da kuma ƙoƙarin shi zai sa ya same shi. Alhali abu ne Allah bai so ka samu ba, sai ka yi haƙuri. Wani kuma za ka ga bai ma yi wani ƙoƙari ba, ƙila yana nan in karatu shike ko wani aiki ko sana'a, bai da wani irin kwaɗayi da ake gani da kuma himma ta cewa yana so ya tara, amma sai ka ga in Allah so ya samu, kawar ma bai yi wani wahala ba ya samu. Wani kuma yana can ba dare ba rana, ya bi sanyi ya bi zahi, kowane lokaci yana fama da ya ga cimma wani abu, amma sai ka ga in Allah bai so ya samu ba, ba zai samu wannan abun ba. Wani kuma cikin sauƙi sai ka ga ya samu. Yanzu misali ko da karatu ne, za ka ga wasu suna karatu, wani Allah ya ba shi wato ƙoƙari da fahimta da ƙwazo, ba tare da ya ba kanshi wahalhalu sosai ba ma na yin karatu da bincike da wayewa, sai ka isko. Amma da Allah ya ƙaddarta zai samu ya cimma manufa, sai ka ga ya samu matsayi babba ta hanyar ilimi. Wani kuma yana da ƙoƙari da himma da komi, amma sai ka ga ba a ƙaddara mishi samun wani abu a wannan ɓangaren ba. Don haka dai wato ƙoƙarin mutum ko saurin shi ko gaugawa shi ba shi ke sa cimma abin da yake so ba. Amma yarda da ƙaddara ka kuma yi iya bakin ƙoƙarinka na aiki da riƙo da asbab, wannan shine abin da shari'a ta umarce ka. Bi ma'ana ka kama hanya ta neman samu, amma sai ka dogara ga Allah, ka mai da lamarinka zuwa gare shi, ka ɗauka shi yake yi, ba dubara ka bace ko ƙarhinka ko wayonka kenan. Wannan shine misali akan irin wannan. To haka ɗan adam za ka ga yana ƙoƙari a kowane lokaci wato domin ya samu wani abu. Yana ganin wannan shine iya abin da za shi ya cimma abin da yake so. Amma idan Allah bai so ya samu ba, sai ka ga wahalar shi da ƙoƙarin shi ba su sa ya cimma wannan abun ba. Wani kuma bai yi irin wannan ƙoƙari da himma ta wani ba, amma Allah ya ƙaddarta samun wani abu, sai ka ga kawai dalili ne ya kama wasu dalilai, cikin lokaci sai ka ga ya cimma wannan abun da yake so. Da haka dai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau suna sa mutum ya samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwar shi, ya samu sauƙi, baya damuwa da wani abu da ya rasa ko ganin wane ya samu shi bai samu ba, ya ɗora damuwa a kai. A'a, ya san komi ƙaddarawa ce ta Allah, sai ya haƙuri ya nemi lada a wajen Allah. To haka rayuwa take kasancewa. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayani a wani hadisi mai tsawo wanda yake cewa ka sani ko da dai mutanen duniya za su taru su amfanar da kai da wani abu, to ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka, sai abin da Allah so ka samu. Haka ma da duk mutanen duniya za su taru don su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai idan abin da Allah ya ƙaddarta maka. Wani dogon hadisi da annabi yake bayani akan wato rayuwa ko kuma al'amuran da suke kasancewa, wanda inda Allah yake wato ake ce mishi hadisin ƙudusi, wato Allah ya ce da duk mutanen duniya za su taru wato su roƙe ni in ba kowa buƙatar shi, Allah ce ba za ku rage ni da komi ba daga cikin abin da nan mallaka. Sannan da duk mutanen duniya za su taru su zama masu ɗa'a masu biyayya ga Allah, ba za su ƙara Allah da komi ba. Haka ma idan za su taru su zama masu saɓo, ba za su rage Allah da komi ba. Wannan dai yana nuni da cewa lalle abin da Allah ya so shi yake kasancewa. Da haka an riga an rubuta abin da aka rubuta, takardu sun riga sun bushe, bi ma'ana ƙaddara ta riga fata, kamar da Bahaushe yake cewa.